Ga wani tsaraba na wani sirri mai matuƙar amfani da zan faɗa muku insha Allahu. Ana karanta Suratu Yasin ƙafa 4, amma yadda ake karatun shine duk lokacin da ka kamo karatun, idan ka zo mubin na farko za ka dawo baya sai ka koma, in ka zo sai ka zo mubin na biyu sai ka koma baya. Da haka da haka za ka yi kai har ƙarshen Yasin ɗin, ka yi ƙafa ɗaya kenan. Da haka da haka sai ka yi ƙafa 4. Wannan Yasin ɗin ana amfani da shi ta fuska kamar haka. Duk lokacin da kake so ka yi wani gagarumin juyo hankalin wani, ko a ce mace ne ta samu matsala da mijinta, ya zamana ana ta rigima, hankalinsa ya bar kanta ko makamancin wannan, ana wannan aiki. Sannan ko dabbar ka ka kai kasuwa ko wani kayan siyarwa ka yaƙi siyuwa, ana komawa gefe a je a yi wannan aikin. To alfarmar Rasulullahi, matuƙar ka yi wannan za ka sha mamaki. Alfarmar Rasulullahi za ka ga biyan buƙata cikin gaggawa. Dan wannan aikin wallahi shine aikin da nake yi, kuma ni dai cikin yardar Allah ina samun biyan buƙata sosai a cikinsa.